Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Jama'a masu kallon mu da sauraron mu, barkamu da sake saduwa a cikin wani sabon shiri. Yau shirin namu a yau za mu kawo muku shiri akan Zenith Bank. Mutane da yawa suna tambaya na akan yaya za mu yi downloading din statement account na Zenith. Wato abin da ake nufi da statement account, idan ya zamanto kana yawan amfani da application ɗinka na banki, to wataran kana transfer ko kuma ana turo maka kuɗi, to wataran za ka ga yanayin network ya so ya ɗan ɓata maka lokaci. Za a turo maka kuɗi can si debit ɗin shi, wanda ya turo kuɗin su fita daga account ɗinsa, amma kuma kuɗin bai shigo account ɗinka ba. Ko kuma kai ka yi transfer daga Zenith Bank naka zuwa wani banki, su fita daga account ɗinka, amma kuma ba su je can wancan account ɗin wancan wanda za ka tura ma ba. To yau za mu nuna muku hanyar statement account wanda zai kawo muku sauƙi wajen withdraw ko kuma deposit. Idan ka tura kuɗi, in ya shiga za a gane, in bai shiga ba ma za a gane. Idan an turo maka kuɗi, in ya shigo account ɗinka za a gane, idan ma bai shigo account ɗinka ba za a gane ta hanyar statement account. Shi statement account za ka seta application ɗinka ne a cikin Android phone. Idan ka seta shi a Android phone, to za ka zo wajen da aka ce statement account. Idan ka taɓa statement account ɗin, za ka zaɓi lokacin da kake so ka yi downloading ɗin duk wani transaction da yi a wannan bankin naka, kuma zai kawo maka shi kai tsaye ta cikin Gmail ɗinka. Sai dai ka zo ka buɗe ka ga duk abubuwan da ka yi, da kuɗin da ya shiga da kuɗin da ya fita, duka za ka gani a statement account, da rana da wata da lokaci duka zai nuna maka. To yadda za mu yi mu nuna muku wannan statement account ɗin, idan har ya zamanto kana da Zenith Bank, to kai ƙoƙari ka nemi wayar Android, ka je a saita maka bankin nan, ka je a saita maka application na Zenith Bank, sai ka zo ka yi downloading ɗin wannan statement account ɗin, ka ga duk abubuwan da kake yi a cikin bankin naka. Kuma gaskiya statement account yana taimakawa masu wayar Android, sakamakon ita wayar keypad, idan ka yi transfer ko kuma aka turo ma kuɗi, idan har bai shigo ba, to ba ka da yadda za ka yi ka binciki wannan matsala da aka samu a ƙaramar waya, dole sai ka je banki. Amma kuma ita wayar Android za ta kawo maka duk abubuwan da kai kusan na wata ɗaya, biyu, uku, kai har abin da ya wuce haka. Duk za ta nuna maka abubuwan da suka shigo a account ɗinka, za ta nuna maka abubuwan da ba su shigo a account ɗinka ba. Mu je mu ga bidiyon.
Assalamu alaikum warahmatullah. Yauwa, na yi muku alƙawari a wannan sabon bidiyo zan nuna muku yadda za ku yi downloading ɗin statement account naku na Zenith Bank. Idan kana amfani da application na Zenith Bank, to ga hanyar da za ka bi ka yi downloading statement account. Duk abin da ya shigo bankin nan naka, ko da ya kai shekara, za ka iya downloading ka kawo shi, ko duk abin da ya fita daga account ɗinka, ko da ya kai shekara, za ka yi downloading ka kawo shi kai ba tare da ɓata lokaci ba. Yanzu zan buɗe Zenith Bank account ɗina, Zenith Bank account ɗina na Zenith application bank ɗina. Zan buɗe shi don nuna muku yadda za ku yi downloading statement account ɗina. To wannan shine Zenith Bank ɗina, zan zo in buɗe shi kamar haka. To gashi nan yana searching zai buɗe. To idan ya buɗe ya kaka wannan waje, yanda za ka yi kai downloading ɗin duk abubuwan da ka yi, da abubuwan da suka shigo da abubuwan da suka fita, kana son ka gansu da rana da lokaci da kwanan wata duka, to sai ka zo ka taɓa wannan waje da aka rubuta history. Ga wani waje da aka rubuta history, sai ka zo ka taɓa shi haka. Idan ka taɓa shi haka, to sai ka zo wannan waje, ga wani waje biyu nan, ɗaya hannun hagu, ɗaya hannun dama. Ɗayan an rubuta select range, ɗayan kuma an rubuta email statement. To wanda za ka taɓa wanda ya fi shi ne nan email statement ɗin nan, sai ka zo ka taɓa shi haka. Idan ka zo ka taɓa shi haka, to shi wannan na farkon shine za ka yi selecting ɗin ainihin lokacin da kake son ka yi downloading ɗin statement account da rana da wata. Shi wannan a shi ne za ka yi canji na sama ɗin. To kaga yanzu yau muna 24 ga watan 6. To bari mu downloading ɗin statement tun daga 22 ga watan 6. Idan kai haka, sai ka zo ka bar shi a ainihin 22 ga watan June, sai ka zo ka yi OK a nan. Ga OK nan ƙasa, sai ka je ka yi OK a nan. Sannan kuma shi kuma wannan na ƙasan.
Kaga ya nuna mana shi ma 24 ga watan 6 2023. To sai ka zo ka taɓa shi haka. In ka taɓa shi haka, shi kuma sai ka bar shi a haka, sai ka bar shi a haka shi, sai ka yi OK a nan kawai. To nan ƙasa kuma gashi inda aka rubuta example@exam.com. To shi kuma nan abin da ake so a sa Gmail ɗinka na kan wayarka shi kake so ka sa. In son samu shi ake so ka sa. In son samu ne ka sa Gmail ɗinka da ka buɗe a account. In kuma baka da shi, ka iya sa wani Gmail kowanne ne. Kawai dai abin da ake so, Gmail ɗin da ka sa za su turo maka gaba ɗaya statement account naka akan wannan Gmail. Sai ka buɗe ka downloading, ka ga abubuwan da suka shigo a bankinka da abubuwan da suka fita a bankinka tun daga 22 da wata har zuwa 24 da wannan wata. To farko sai mu zo mu sa Gmail ɗin mu ana. Gashi na sa Gmail ɗina anan, kawai sai in zo in yi send statement a nan ƙasa. To idan kai send statement a nan ƙasa, zai buƙaci ka sa PIN ɗinka ƙwaya huɗu da kake transfer da shi, sai ka zo shi ma ka sa shi haka. To gashi nan. To kun ga ya nuna "Done, your statement has been sent to your Gmail, has been sent to your Gmail." To nan kawai sai ka zo ka yi close. Idan ka yi close, sai ka zo ka jawo nan sama ka nemi Gmail ɗinka a nan. Bari nuna muku yadda abin yake. To ga Gmail ɗina a nan. Kun ga ai Gmail ɗin nan shine muka sa a wancan waje da muke so da load ɗin statement account ya tabbata a cikin Gmail ɗin. To sai mu zo mu taɓa Gmail ɗin haka. Yauwa, to alhamdulillah, gashi nan sun turo mana Gmail ɗin. Yanzu abin da za mu yi kawai sai mu zo, kun ga yadda ya ce ya business a group statement request, sai mu zo mu taɓa kawai Gmail ɗin haka mu buɗe shi. Idan muka taɓa Gmail ɗin muka buɗe, sai mu jawo sama. To ga wata kibiya nan da ta kallo ƙasa. To sai mu zo mu taɓa ta, ta fallasa mana, ta buɗe mana, ta bayyana mana ainihin duk abin da muka yi a cikin wannan statement account ɗin. Sai mu zo mu taɓa ta haka. Yauwa, to gashi nan ta kawo mana ainihin abin da za mu yi open ya buɗe mana Gmail ɗin. Gashi nan sama, sai mu zo mu taɓa shi haka. To idan ka taɓa shi haka, zai kawo ka wajen kuma da wannan ainihin application ɗin zai buɗe ma Gmail ɗin, Adobe ɗin nan shine za mu taɓa haka. Gashi nan zai buɗe mana. Ina ga dai ƙarshen statement, ƙarshen kuɗin da aka turo mun shine 5,000 a wannan statement account. In mun buɗe za mu gani, saboda ban cika amfani da shi ba gaskiya. To gashi nan 22, 23 ga watan 6, transfer from Awal Muhammad Ahmad to Balarabe Haruna Yusuf Sheka. Gashi nan za mu ga credit ɗin ya zama ₦5,000 aka turo mun, ₦5,000 kenan. Kun gani, value date 23 ga watan 6 shine balance ɗina, kuma nan ya zama ₦5,000 da ₦10. To kun ga da ina yawan yin amfani da shi, da duka nan za ku ga abubuwan da suka shigo da abubuwan da suka shigo a nan. Kawai wannan iya sati, iya rana biyu ne na yi downloading ɗin application ɗin, na yi downloading ɗin statement account ɗin rana biyu, aikin kwana 2 da na yi da shi. Dama a kwana biyun wannan saƙo ne kawai na 5,000 aka turo. To da a ce saƙonnin suna da yawa a wannan kwana biyun, duka za ku gansu a nan ƙasa gaba ɗaya, za ku gansu a nan ƙasa gaba ɗaya. To wannan hanya gaskiya duk wanda yake da mu'amala da ainihin Zenith Bank ya ƙoƙari ya kalli wannan bidiyon tun daga farko har ƙarshe. Kar ka tare wannan bidiyo, saboda idan ka tare wannan bidiyo zai iya yiwuwa za ka iya tare wurin da zai amfane ka. Saboda haka kai ƙoƙari ka kalle shi tun daga farko har ƙarshe, domin wannan bidiyo zai taimaka maka wajen bincike abin da ya shafi account naka, abin da ya shafi transfer ne ko kuma withdraw ko kuma deposit, duk abin da ya shafi dai wannan Zenith Bank naka. Insha Allahu idan ka bi wannan hanya za ka gane ko me yake shigowa bankinka kuma ko me yake fita daga bankinka. Wannan shine ƙarshen bidiyon namu. Kar ka mance kai mana subscribe a wannan channel mai albarka, wato Biyo Ungogo Tech, domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.